Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.
Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar mahaukaciya, babi na huɗu. Cikin mintuna ƙalilan cikin mutunci aka yi wa ɗan mahaukaciya sutura har da taro domin Hajiya Hauwa'u mutuniyar mutane ce. Sosai aka yi wa ɗan mahaukaciya addu'a inda mata ke shiga suna ta'aziyya domin Hajiya Hauwa ta yi ruwan ta yi tsaki. Ta ce jikanta ne daga ƙauye suka zo Allah ya yi masa rasuwa. Ita dai ‘yar mahaukaciya tana zaune da zumbulelen hijabi. Iya ta ba ta tasba a hannunta tana ja astaghfirullah kawai take ja, ita ma iya ta faɗa mata ta ce ki rinƙa hailala kina maimaita astaghfirullah. Allah ya ji ƙansa ke kuma ya sanya miki zuciyarki ya baki dangana. Hakan ya sa ta koma gefe ɗaya inda irin yadda ta saba zamanta ta yi shiru tana ta jan carbinta tana astaghfirullah. Hawaye wani na korar wani. Kwanci tashi har an yi cikon satin ɗan mahaukaciya, amma har yanzu sakewa ta gagari 'yar mahaukaciya. Domin jira take a kore ta ta ƙara gaba don ta san haka rayuwarta take. Ko an nuna mata so to fa za a ƙyamace ta. Dawowarsa kenan daga asibiti ya nufi can cikin gidansu domin mahaifiyarsa ta yi kiransa. Cewar tana son ganinsa, yana shiga ya tarar da ita zaune ta harɗe kan ƙafafuwanta, ya ƙarasa ya zauna yana ƙoƙarin gaishe ta. Kamar yadda ya saba cikin sauri ta katse shi ta ce, Abdul, wai wacce ce yarinyar nan? Ni dai a sani na danginku duk yawancinsu 'yan Kamaru ne. Ya aka yi ita wannan na ganta a nan? Wa ya kawo ta ne? Me alaƙar kakar nan taka masifaffiya da ita? Abdullah ya rasa amsar da zai ba wa ummansa domin ita a rayuwarta ta tsani ta ga an raɓe ku in dai mutum ba mai arziki ba ne. To fa ranta baya so, ya ce, am haba mum, kin gani ma tare na gansu, ban san ko wace ce ba fa. Hajiya Marhaba ta yi shiru can ta ce, na ji can ita da jarabarta. Amma na hane ka da shiga sabgar yarinyar nan, idan ko ba haka ba wallahi sai na saɓa maka. Kuma kar ka manta na yi maka mata, don haka ka mayar da hankalinka kanta, ka ji ko? Abdullah ya ɗan sosa ƙeya ya ce, an gama mom, please ki daina tayar da hankalinki, ai ita fa bazawara ce, kin gani ai sai budurwa ko? Hajiya Marhaba ta ɗaga kafaɗarta irin su ya shafa ɗin nan. Miƙewa ta yi tana tafiya cikin gadara. Bayan ta tafi, Dr. Abdullah ya kwantar da kansa cikin babbar kujerar da yake tsakar ɗakinsu. Ya lumshe idanunsa ya ce, ina son sanin labarin Beauty, wato 'yar mahaukaciya, ina ruwanka da labarinta? In ji mahaifiyarsa da bai san shigowarta ba. Ya yi shiru kawai ita kuma ta fita. Zaune take ta saka kwanon furar da Hajiya Hauwa'u ta dama mata a gaba. Tana ta tunani. Hajiya Hauwa'u ta ɗauko ƙaramar kujera ta yi tsegume. Ta yani tsegumi ta zauna ta ce, to yarinya, ba ni labarinki kuma ki faɗa min mai sunanki. Hankalin 'yar mahaukaciya ya tashi, a ranta ta ce, na san idan ke ma na faɗa miki sunana 'yar mahaukaciya za ku guje ni ne, ni ko wani suna zan faɗa wa iya. 'Yar mahaukaciya ta gama yanke hukuncin ba wanda zai kuma sanin labarinta domin idan ta faɗa ƙyamatar ta ake. Gwara ta ɓoye sirrinta ta nemi mahaukaciyarta a ɓoye, daga baya idan ta ganta sai ta gudu da ita. Ta ɗago kanta ta kalli Hajiya Hauwa'u ta ce, ni dai marainiya ce, ba ni da kowa sai Allah. Hajiya Hauwa'u ta ce, to shi mijinki rabuwa kuka yi ko mutuwa ya yi? 'Yar mahaukaciya ta ce, mutuwa ya yi Hajiya, domin ta san idan ta ce rabuwa suka yi za a nemi sanin ko shi waye don a nemi 'yan uwanta. Hajiya Hauwa'u ta ce, ayya, Allah ya ji ƙansa, kar ki damu 'yata. Kin ga daman ni ɗana ɗaya ne a duniya, Allah ya bani ya auri mata marar mutunci. Kin ga tana can Ciki ba ruwanta da ni. Yaron ma da yake kula ni a bakin ciki take yi. Kin ga kuwa ohon mata Allah ya bani ni ma 'yar ko? 'Yar mahaukaciya ta yi murmushi a ranta ta ce, ki gafarce ni Hajiya, ki gafarce ni. Hajiya Hauwa'u ta miƙa mata furar da ta dama ta sha nono mai kauri da cukwi. Sai abin mai take ga siga ta ce, kin ga damun ɗan aljanna ne wannan, kwana biyu bai shigo ba, mahaifiyarsa ce bata da lafiya. Ai har Idrisu ya kama ta a gadon asibiti. Ya ƙi sakinta sai da aka yi da gaske. 'Yar mahaukaciya ta yi murmushi ta ce, kai gaskiya bai kyauta ba sam. Hajiya ta ƙara karkata domin karkatar da ɗaurin ɗankwalinta ta ce, kya ji mai yi don Allah, kin ga ai ke kin san abin da kike yi. Amma sauran gaba ɗayansu sun goyi da bayan a bar ta ta samu lafiya, ji suke asibitin ce. Ai sai sun ga uwar bari kafin su yarda da maganata. 'Yar mahaukaciya ta yi dariya domin duk yadda ka so kaucewa lamarin Hajiya, to fa sai ta saka ka dariya. Hajiya ta ce, ko ke fa to bari faɗa min sunanki. 'Yar mahaukaciya ta ce, sunana Rahamu, domin bata manta sunan da Baba ta yi mata ba. Hajiya Hauwa'u ta ce, Rahamu suna mai daɗi, to ni dai zan rinƙa kiranki da Ramatu domin Rahama haka sunan surukata yake a gaban baban Idrisu ba zan iya faɗa ba. 'Yar mahaukaciya ta ce, to Hajiya ba damuwa, na gode. Haka suka wuni suna ɗan tattaunawa. 'Yar mahaukaciya ta ɗan fara sakewa da Hajiya Hauwa'u domin tana ƙara janta a jiki. Washe gari da safe Hajiya Hauwa'u ta shirya ta ce wa 'yar mahaukaciya ta tashi su je gidansu ɗan aljanna su ga jikin babarsa an sako ta daga asibiti. Haka kawai 'yar mahaukaciya ta ji ba ta ra'ayin fitan, ta kalli Hajiya ta ce, Hajiya ki je ni na ƙarasa aikinmu ko? Hajiya ta ce, kai Rahamu, Ramatu ba kya son yawo ke ma ko? Ga son aiki, to ni dai kin ga tafiyata sai na dawo. 'Yar mahaukaciya ta ce, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Hajiya ta ce amin, ta yi gaba abinta. Bayan tafiyar ta, 'yar mahaukaciya ta zage damtse ta shiga sharar gidan, ta share tsaf, ta dawo ta zuba kilin ta wanke da ruwa da tsintsiya, ta koma ta hau haɗa kayan wanke-wanke, ta dawo ta zauna ta cire hijabinta ta ƙara gyara ɗaurin na zaninta, ta zauna saman ta taya ni tsegumi ta shiga wanke-wankenta. Ya jima tsaye yana kallon ta tana wanke-wanke yana mamakin farar fatarta. Har wani yalo-yalo yake sakawa faratunan ƙafarta dogaye ba ƙananuwan yatsu ba da ita. Ba ƙananuwan yatsu ba ne da ita. A hankali ya yi sallama ya shiga. Ta razana da jin sallamarsa. Ta ɗago da sauri tana kwance hijabin ɗinta daga kanta ta saka tana amsa sallamarsa. Idris ya ƙaraso ya jawo kujera ya zauna kusa da tata yana faɗin, sannu da aiki madam. Wannan aiki haka? 'Yar mahaukaciya ta yi murmushi tana ƙara gyara zaman hijabinta. Ya ce, ina masu aikin gidan ne? Ta ce, ai an aiki 'yan aikin kasuwa. Ɗayar kuma tana baya tana wanki. Ya ce, ai ko sai an ƙaro muku masu aiki ko? 'Yar mahaukaciya ta ɗago da sauri suka yi ido huɗu kuwa ta kawar da kanta ta ce, ina ma aikin gidan yake, ai ni kaɗai ma na isa na yi shi. Dakto ya girgiza kansa ya ce, tab ikon Allah, ai ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Hutawa kawai zaki. 'Yar mahaukaciya ta ce hmm. A ranta ta ce, hutu fa lalle ko a mafarki. Ya lura bata cika magana ba amma tana da girmama mutane. Yana son yi mata tambayoyi sosai amma sosai yake jin nauyin hakan. Bai san dalili ba. Haka ya ta zama har ta gama wanke-wanken ya ɗauko kwandon kwanukan ya yi kicin da su, ita kuma ta yi murmushi ta ɗauko tabarma ƙatuwa ta shimfiɗa masa. Ta ɗauko ƙwarya da ludayi ta zauna a saman 'yar kujerar nan ta shiga dama fura, shi ma waje ya nema ya zauna yana kallon yadda take aiki ba ta da alamun gajiya. Tana gama damawar sai ga Hajiya Hauwa'u ta shigo da sallamarta. 'Yar mahaukaciya ta je da sauri ta amshe ledar da ke hannunta ta yi ɗaki da ita. Furen ne ta sauya ta wanke ta jera rabi a firij ta ɗebo wasu saman tire da wuƙa. Ta fito, tana fitowa ta ga Hajiyar na zaune saman kujera tana ƙara dama wata furar a hannunta.
Gefen Idris ne zaune yana shan wadda ta dama masa. Idanunta suka ga wata ƙafa fara kar cikin wani baƙin takalmi mai shegen kyau, takalmin uwa na sarakai. Domin kalar adonsa ji ta yi ba za ta iya kallon mai takalmin nan ba. Hakan ya sa a hankali ta ajiye fruit ɗin a ƙasa kusan Hajiya Hauwa'u ta miƙa hannu. Tana faɗin, "Hajiya, kawo na dama miki mana." Hajiya Hauwa'u ta ce, "A'a, 'yar gidana wannan damun sai ni da kaina, kowa ya dama baya sha sai ni ɗin nan da kika gani. Ai ita ɗan aljanna ce. Ai ta ɗan aljanna ce da nake baki labari." Ta kuma kallon ɗan aljanna ta ce, "Ɗan aljanna, ka ga 'yar tawa da nake faɗa maka?" Bai ɗago ba bai kuma ce ƙanzal ba. Ita ma haka kawai ta kasa ɗago kanta bare ta kalle shi. Jin takun tafiyar heels da wani kalar turare ya sa ta ba da hankalinta kan ƙofar shigowa. Wata budurwa ce ta shigo ta sha mahaukacin heels mai shegen kyau. Kai ita kanta abin kallo ce domin haɗuwa iya haɗuwa ta haɗu, ga ƙamshi tana zubawa. Ba ta yi sallama ba, kawai shigowa ta yi. Sai da ta ga Idris na zaune sai na ga ta saki murmushi ta ce, "Brother, dama kana nan har mommy take neman ka." Idris ya ɗago kansa da ƙwaryar furarsa don ya kalle ta ya ce, "Saurin ki ce mata ina nan." Ta yi murmushi ba ta gaida Hajiya Hauwa'u ba bare ta gaisar da 'yar mahaukaciya wacce take kallon takalmin ƙafarta tana mamakin yadda aka yi ta hau samansa. Ta nufi wajen wannan mutumin mai cike da kwarjini, tana zuwa ta saki murmushi ta ce, "Honorable, barka da warhaka." Sai yanzu wanda aka kira da Honorable ya ɗago kansa ya zabga mata harara. Da sauri na furta "Ya salam" na faɗa ba shiri. Tana kallon wannan bawan Allah, shin wane ne ɗan aljanna da Hajiya Hauwa'u ke faɗa? Tana ƙarawa, wace ce wannan budurwar da ta shigo? Menene alaƙarta da Idris? Me yasa bata gaishe da iya ba? Mu je zuwa a cikin labarin domin jin wa'annan amsoshin. Ɗagowar kan da ya yi ya yi daidai da kallonsa da 'yar mahaukaciya ta yi. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, da sauri ta sadda kanta ƙasa, a ranta ta ce, "To shi kuwa wannan mutum ne ko aljan? Dama akwai mutane kalar haka, shi kuwa wane ne?" Muryarsa ta tsinkayo ya furta kalamai uku wacce bata san me yake nufi da ita ba. Yana kallon budurwar da ta shigo ya ce, "Are you crazy?" Ta yi girgiza kai gwiwarta a sake ta juya wajen Hajiya Hauwa ta ce, "Hi grandma." Idris ya ja tsaki ya miƙe da fuskarsa ya kalli 'yar mahaukaciya wacce take ta al'ajabin maganar ɗan aljanna kamar yadda Hajiya ke kiransa da shi ta ce, "Sister, taso ki ga saƙon nawa. Na shige an ce mom na kira na." Ya yi ciki 'yar mahaukaciya ta bi bayansa. Hajiya Hauwa'u ta kama dama furar, kai ko ne furar ta haɗu irin yadda take ɗaukar ido, ta miƙo wa ɗan aljanna ta kakkaɓe zaninta. Sai tura baki take ta yi cikin ɗakinta. A hankali wannan budurwar ta ja kujera tana fuskantar ɗan aljanna cikin raunanniyar murya ta ce, "Mubashir, please mana ka yi haƙuri, ai na gaishe ta." Sai da ya gama jujjuya furar yana ta tunanin wannan sabuwar mai aikin ta Hajiya ce ta ɗauko ƙwaryar da aka dama masa furar a ciki. Shi fa ya ƙi jinin 'yan aiki, yana ƙyanƙyamin harkokinsu, baya son ko kaɗan su raɓi abincinsa. Ga shi kuma har furar sai fisgarsa take yi. Maganar budurwar nan ta maido shi daga tunanin da ya tafi. Ta ce, "Mubashir, ka amsa min please, na ce ka yi haƙuri." A hankali ya ɗago idanunsa ya sauke su a saman fuskarta. Suka yi ido cikin ido, da sauri ta kawar da kanta domin duk tsaurin halinta ba ta san ya aka yi take saka shakkar haɗa ido da Mubashir ba. Cikin faɗa-faɗa ya ce, "Sala, ki gane ni fa ba zan kwashi marar tarbiyya ba. A kullum ina faɗa miki ki kiyayi rashin kunya. Idan baki girmama macen da ta haifi mahaifinki ba, faɗa min za ki girmama tawa kakar kuwa? Da da ranta na san har sai kin taka ta domin kin ce kina ƙyanƙyamin tsofaffi. Ki gane darajar tsohuwar nan da kika raina ya sa har nake iya kallon ki har nake kula ki. In kin fi kowa sanin ko wane ne ni, na fi ƙarfin ajinki amma ina jin kunyar wannan tsohuwar da nake kallo tamkar kakata.
Ke kuwa Allah ya yi miki rahama kina kaucewa su. Bara ki ji, ni ba zan lamunci shashancin nan naki ba. Idan har ba kya mutunta manya, to tsakanina da ke horo ne kawai, ba wani abu ba. Cikin tsoro da kalamansa ce, "I'm sorry Honorable, na yi alƙawarin mutunta ta. Ka yi haƙuri please, kar ka yi fushi da ni." Ya ɗago kansa yana kallon ta. A gaskiya shi ma ya san yana son Sala domin kyakkyawa ce ajin ƙarshe, sai dai abin da baya so a tattare da ita raina mutum. San ita ta raina mutane, ta tsani ta shiga lamarin mutum in dai bata yarda da shi ba. Hakan kuwa har da kakarta wacce ta haifi mahaifinta. Masha Allah, ba zan dakata a nan. Sai ku biyo mu cikin shirin domin jin ya za ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun.